Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya kwancewa ƙungiyar Izala zani a kasuwa, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya bayyana wa duniya cewa dukkanin ƙungiyar Izala nan, dukkanin ɓangarorin guda biyu, Izala 1, wato Izala ta wanda Sheikh Yahaya Jingir yake shugabanta, da kuma Izala 2 wanda Sheikh Bala Lau yake shugabanta ta sun Kabiru Gombe kenan. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bayyana cewa wa'annan malaman na ƙungiyar Izala ba su da sana'a kuma makwaɗaita ne, 'yan maula ne, ba su da aiki sai dai bin ofis-ofis na manyan 'yan siyasa suna maula da kuma bin mai ofis-ofis na manyan 'yan kasuwa suna maula. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya kawo hujjojinsa wanda yake bayyana wa duniya cewa lallai fa ba su da sana'a, ya kamata su nemi sana'a ba maula ba. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken bayanin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi akan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wa yanzu mu nusantar da su, mu hankaltar da su, don kada in sun girma sun riƙe madafun mulki su ma su yi. Mu cire musu son duniya, mu cire musu son dukiyan al'umma, mu cire musu kwaɗayin sata, mu cire musu kwaɗayin rubuta cikin dukiyan al'umma. Wajibinmu ne yanzu. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara. A wannan zamani dole ƴaƴanmu wallahi mu sa musu gudun duniya da tsoron Allah da gudun haramun da ƙoƙarin neman halal da cin halal da neman halal. Kai, kun ga yanzu mafi yawan 'yan madakhila wanda suke haushin nan, billahi allazi ba su da sana'a. Ba su da sana'a. Ka ce wani me sana'anka tsakani da Allah? Noma kake yi? Kiyo kake yi? Kana da shago? A'a. Abinda suka dogara da shi, neman taimako. Wallahi neman taimako. A dan aiko musu daga waje, ko daga Sudan ko daga Saudi Arabia, ko 'yan siyasa mu na azzalumai su ɗauka su ba su. Wannan ta kai musu ba sa iya inkarin munkar. Kai me yi ma haushinsa suke ji, domin su da shi da wannan suke cin abinci. Sai suka zama karnukan farautan azzaluman shugabanni, karnukan farautan 'yan siyasa. Sun yarda a taɓa kowa, amma ba kar a taɓa iyayen gidansu 'yan siyasa. Kai, ai jiya wajen karatu na faɗa, ƙila ba su ji ba, ba ku ji ba, wasu ba su zo ba. Na ce kaga kashe-kashen da ake yi a Zamfara. Kaga dai mai kwano ɗan Zamfara ne ko? To bai magana a kayi. Ni ban taɓa ji ba. Duk kashe-kashen da ake yi, da zina da ake yi da matan mutane a gaban mijinta, a gaban 'ya'yanta, bai taɓa yi ba. Kun san dalili? Saboda in zai yi dole sai ya soki gwamnati da haƙƙin tsaro yake hannunta. Shi kuma ba zai iya suka ba, ba zai iya ba. Sai dai ma ya zo kan mimbari yana yi addu'a ma gwamna. Ai muna ji, mun ji ai. Yana ma yaban su, su Matawalle su wane ne duka. In an yabi wannan gwamna, in ya tafi, wani ma ya zo a yabe shi. In wani ma ya zo a yabe shi. Kowane azalimi su suna tare. Kowane azalimi. Kai, hatta waɗannan yaran nasu ko yaransa, ai ba za ka taɓa ji duk ɓarna da ake a ƙasa suna magana ba. Saboda me? Saboda in za su yi, za su warware kansu, domin za su taɓa shugabanni. Domin haƙƙin kare talaka da dukiyarsa da mutuncinsa da rayuwarsa da zuriyarsa haƙƙin shugaba ne. Sai da ya rantsuwa ma dai kare. To in bai kare ba, yana da laifi ko bai da laifi? To saboda kar su faɗi wannan laifin bakin su, ko iyakan wa'azinsu da siyansu akan ku ne ayyuhan nasu. Su waɗancan kan sun sha gafiya jiki da na bakinki sun sha. Kuma ba komai ya jawo musu ba, ba su da sana'a. Wallahi ba su da sana'a. Makwaɗaita ne.
'Yan neman taimako ne, 'yan raraka ne, 'yan kwaram ne. Kai, ba su ba, hatta wannan ƙungiyar 'yan gargajiya na Jos. In ka ga malami ya shiga cikinsu ya yi likimo, ya yi likimo, yana tare da su, wala in ka bibiya bai da sana'a, wala bai da sana'a. A ƙungiyar yake ci, an ɗan bashi ɗan wani mukami ko ana ɗan bashi wani abu, yana ga in ya batta ya rasa abincinsa, haka dai zauna ya likimo. Ya san kuskure ake tafiya, ya sani wallahi, ya sani. Ni ai suna zuwa same ni, akwai malamin ta da ya zo ya same ni, billahi da zai ce malam rashin sana'a ne yasa na zauna da mutanen nan. Ya ce wallahi malam da ka ban jari da na basu. A ƙarare gaya ne, ce wallahi da na basu. Da ya ce na san tafiya ce ta ƙarya, billahi allazi la ilaha, har gida zo same ni, ce wallahi tafiya ce ta ƙarya. Ce mutanen da kana ganin hadisi baka saka fasara ka bayyana shi ba, da ce ka saba mai da ƙungiya take tafiya ga ana hararan ka. To kaga rashin sana'a. Na ce masa to ka dogara ga Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ka nemi sana'a ka dogara ga Allah, ka nemi sana'a ka dogara ga Allah. Duk malamin da bai da sana'a, duk malamin da bai da sana'a, to wallahi faɗan gaskiyansa yakan yi ƙaranci. In dai bai da sana'a, kullum maula, kullum korom, kullum raraka, wallahi faɗan gaskiya na masa wahala. Kuma yawanci suna ƙungiyoyin nan. Yau gidan ɗan siyasa wani aje a ce a ranka daɗe, wani masoyinka ne, ai wani na maka addu'a, wani kaza, wani kaza, wani kaza, a riƙa zuwa gidan ana musu addu'a. Wani abu ma waƙe-waƙe ne wanda sunan addu'a. Ko ba waƙe-waƙe ba ne? Aunaka, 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 ayan Ƙur'ani ne? Ko hadisi ne? Waƙa ce. Ni ma in na gama dan shirya aunaka, aunaka. Yawa. In na gara ma ko wasallin in masa ruhuwa ko in masa kisra ko in masa fata, ba da ce na bugi siboyi ba, duk da ba Qur'ani ba ne, hadisi. Mutanen da dan rarakar su wani ma ya kai wajen wata 6 a kurkuku, sai kwanan nan aka ba da belinsa da kyar, sai ga sun je suna masa waƙa, suna haji doktora. Mutanen nan mutane suna da ban mamaki wallahi. Kai, malaman ƙungiya, malaman ƙungiya ba su raba da ajaib. Eh, ba su raba da ajaib.
To alhamdulillah 'yan uwa, Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan aka saurara a yayin da ya fito ya kwancewa ƙungiyar Izala zani a kasuwa, kuma dukkanin duk ɓangarorin Izalan guda biyu, Izalawan da Izalatu, da an ji ya ce ya fito ya bayyana wa duniya cewa malaman Izala fa ba su da sana'a, ba su da aikin yi, burinsu maula da bin ofis-ofis na manya-manyan 'yan siyasa suna maula, da kuma bin ofis-ofis na manyan masu kuɗi suna maula. In ban da haka ba su da wata sana'a. Inda ya bayyana wa duniya cewa lallai fa su fito su nemi sana'a. To a nan 'yan uwa, shin yaya kuke gani wannan magana ta Dr. Idris Dutsen Tanshi? Haka take da gaske malaman izalan nan ba su da sana'a sai dai yin maula da bin ofis ofis na manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan 'yan masu kuɗi? Muna so mu ji amsar ku a comment section. Allah ya ci gaba da ɗora mu, Allah ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.